Ramadan, watan bautan Allah.
قم جرد قلبك تجريدا، واجعل ذراتك توحيدا، واخلعن عليك بوادينا واترك ما تهواه بعيدا.
قم جرد قلبك تجريدا،
واترك ما تهواه بعيدا،
واجعل ذراتك توحيدا.
توحيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallon mu a gidan wannan talabijin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na rayuwar musulmi a watan Ramadan. Wannan shiri shiri ne na musamman da aka tanaje shi domin tunatar da kawukanmu da kuma masu kallonmu akan wannan wata mai albarka da muke fuskanta, watan Ramadan, domin ƙara ma junanmu karsashi da kuma zabarar da kawukanmu domin tashi tsaye wurin ganin cewa mun ribaci wannan wata mai albarka na Ramadan. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zai kyautata a ce mun ɗan yi shimfiɗa akan amma da ya shafi falalar wannan ibada ta azumi. Wannan ibada ta azumi ibada ce mai falala, mai tarin alkhairi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta ta akan bayin shi domin tarbiyyantar da su tarbiyya ta musamman, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Yana daga cikin hikimar wajabta azumin watan Ramadan shine domin bayin Allah su ƙara taƙawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan ke nuna cewa azumi wata ibada ce da take ƙara tsoron Allah a zukatan bayi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake rawaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: kullu amal ibn adama lahu alhasanatu bi ashri amthaliha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ayyukan ɗan adam nashi ne, lada ɗaya za a ninka shi zuwa lada 10, ila 700 dhif, har zuwa ninki 700, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wani aiki na lada da ɗan adam zai yi, za a ba shi ladan a ninka shi so 10, sannan a ninka shi har zuwa ninki 700. Amma banda azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah subhanahu wataala yake cewa: illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah subhanahu wataala ya ce banda azumi. Allah subhanahu wataala ya keɓance azumi shi kadai, ya jingina shi zuwa ga kanshi. Yace fa innahu li, yace sai dai azumi, domin azumi wannan shi nawa ne. Ma'ana Allah subhanahu wataala shi kadai ne ya san iya adadin ladan da zai bawa mai azumi. Malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya keɓance azumi a nan ne da wannan falala ta musamman bisa ga sauran ayyuka da bawa yakan aikata saboda wasu dalilai. Daga ciki suka ce azumi wata ibada ce da akwai barin wato jin daɗin duniya a ciki da kuma barin duk wani abu da rai take so, wanda ba a samun irin haka a cikin wata ibada sai azumi. Suka ce misali yanzu kamar in ka ɗauki sallah, idan mutum yana cikin sallah yakan bar duk wasu abubuwa na duniya, yakan bar cin abinci, yakan bar cin abin sha, yakan bar kusantan iyalin shi. Amma za ka samu cewa wannan barin na ɗan wani wucin lokaci ne. Da zarar mutum ya aidar da sallar, shikenan zai koma zuwa ga rayuwar shi. 'Yan sa'o'i ne ko 'yan mintuna ne 'yan kaɗan. Amma azumi idan ka duba, aka ce mutum zai kama bakin shi tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Idan ka duba sai ka ga awoyi ne masu yawa, wanda a wasu guraren awoyin sukan haura awa 15 ko sama da haka.
Awoyin da mutum kan ɗauka yana yin azumi daga farkon yini zuwa faɗuwar rana. So wannan shi yasa malamai suka ce wannan shine dalilin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya keɓance azumi, saboda irin yadda mutum yake ƙaurace ma duk wani abu na jin daɗin.